ICPC ta gurfanar da El-Rufai a gaban kotu a bisa zargin almundahana. Sarakuna a jihar Kebbi ta yaba bisa samun zaman lafiya. Haka kuma gwamnan jihar Sokoto ya buƙaci shugabannin ƙananan hukumomi da su raya yankunansu. Barkamu da wannan lokaci, sunana Rukayya Naja'it, ga labaran namu. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa wato ICPC ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufai a gaban kotu bisa zargin aikata laifukan almundahanar kuɗi. An kawo El Rufai gaban kotun ne cikin matakan tsaro, inda jami'an tsaro masu ɗauke da makamai suka kasance jibge a cikin harabar kotun da kewaye domin tabbatar da zaman lafiya da kuma bin doka da oda.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru Ahmad El Rufa'i ya isa kotun tarayya da ke zamanta a nan Kaduna cikin tsauraran matakan tsaro. Yayin gurfanar da su a gaban kotu, Ahmad El Rufa'i da abokin tuhumarsa Joel Adoga sun musanta dukkan tuhume-tuhumen guda 10 da aka yi masu. Bayan musanta laifukan, lauyan masu gabatar da ƙara ya sanar da kotu cewa sun shirya fara gabatar da hujjoji a kan waɗanda ake tuhuma. Nasiru Ahmad El Rufa'i da Joel Adoga na fuskantar tuhume-tuhume guda 10 da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da laifuka masu alaƙa da hakan ta shigar a kansu da suka shafi satar kuɗin gwamnati da kuma amfani da ƙarfin mulki wanda ya zarce iko. Kotun ta kuma umarci da a ci gaba da tsare Nasiru Ahmad El Rufa'i da Joel Adoga a hannun hukumar ta ICPC har sai ta sake zama kan sauraron beli. An kama Nasir Ahmad El Rufa'i ne a ranar 18 ga watan Fabrairun shekarar 2026 kan zargin almundahanar kuɗaɗe a lokacin mulkinsa daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023 a matsayinsa na gwamnan jihar Kaduna. Mai shari'a Rilwanu Aikawa, bayan gurfanar da su, ya ɗage shari'ar zuwa ranar 31 ga watan Maris na shekarar 2026 domin fara sauraron shari'ar. A ranar da za a sake zaman, ana sa ran lauyan waɗanda ake tuhuma da laifuffukan zai gabatar da buƙatar beli a gaban kotun. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana cewa shirin Renewed Hope Agenda na shugaba Bola Ahmed Tinubu zai tabbatar da ya haɗa kowa da kuma kyakkyawan shugabanci domin ci gaba da bunƙasar ƙasar nan. Mataimakin shugaban ƙasan ya bayyana hakan ne a garin Yola a yayin liyafar karɓan gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri cikin jam'iyyar APC. Babban hafsin sojin ƙasa Laftanar Janar Waidi Shaibu ya yaba wa jami'an rundunar sojin Najeriya da ke bakin daga, musamman na Operation Fansan Yamma, bisa jajircewarsu wajen kare ƙasa daga barazanar tsaro. Ya bayyana hakan ne a ƙaramar hukumar Ɗan Musa da ke jihar Katsina yayin wani liyafar cin abincin sallah da aka shirya domin girmama sadaukarwarsu. Muhammad Yahaya ya kammala mana wannan rahoto.
A can cikin ƙungurmin daji aka kafa sansanin soji a yankin Ɗan Ali cikin ƙaramar hukumar Ɗan Musa da ke jihar Katsina domin samar da tsaro da kuma daƙile ayyukan 'yan ta'adda a yankunan. Babban hafsin sojan ƙasa ya kasance tare da dakarun sojin wajen domin jinjina masu bisa ƙoƙarin da suke yi yayin da ake bikin ƙaramar sallah. Yayin da aka ci gaba da gudanar da taron, babban hafsan sojan ƙasan tare da gwamnan jihar Katsina waɗanda aka wakilta sun jagoranci rabon abinci ga sojoji. Bayan kammala cin abincin, taron ya kasance mai cike da kalaman yabo da kuma sabanta alƙawuran gudanar da ayyukan tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya.
Sojojinmu wanda suna nan a filin daga, wayanda suna fitattake 'yan ta'adda ɗin nan, wayannan sojoji ya kamata a yaba musu.
Sojojin da ke Ɗan Ali suna nan suna ta Fama da matsalar barayin bindiga, 'yan ta'adda, wanda kuma cikin da Allah kowa sani suna bakin ƙoƙarinsu. Kuma a wannan taron ne muka gabatar da saƙon mai girma gwamnan jihar Katsina na fatan alheri da kuma ƙara ƙwarin gwiwa da kuma yin ta'aziyya ga 'yan uwanmu sojoji da suka zo suka rasa rayukansu domin kare ita jihar Katsina da kare Najeriya baki ɗaya.
Taron ya ƙare da gabatar da kyaututtuka, sabunta ƙudurin inganta tsaro domin ƙarfafa zaman lafiya mai ɗaurewa. Muhammad Yahaya, labaran NTA.
Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya umarci shugabannin ƙananan hukumomi da su bar babban birnin jihar su koma hedikwatocin ƙananan hukumominsu domin ƙarfafa shugabanci a yankunansu da kuma inganta isar da ayyuka ga jama'a. Aliyu Muhammad Kawaye ya haɗa mana rahoton cewa gwamnan ya bayar da wannan umarni ne yayin da yake karɓan bakuncin mambobin ƙungiyar ƙananan hukumomi ta Najeriya, ALGON, a wata ziyarar gaisuwar sallah.
Shugabannin ƙananan hukumomi 23 na jihar, ƙarƙashin jagorancin shugaban ALGON kuma shugaban ƙaramar hukumar Tambuwal, Abba Shehu, sun yaba wa irin goyon baya da ƙwazon gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu wajen bunƙasa harkokin mulki a mataki na ƙasa.
Mai girma gwamna, muna godiya. Lokacin azumi an tura kwamitoci daban-daban, ƙananan hukumomi sun kai alherai naka zuwa ga talakawa na jihar Sokoto, kuma babu kunne babu hore, duk wanda Allah ya ci suwa an bashi. Muna godiya.
Gwamna Ahmad Aliyu, wanda ya jaddada muhimmiyar rawar da ƙananan hukumomi ke takawa wajen ci gaban al'umma a matakin ƙasa, ya bayyana shirin gudanar da ziyarce-ziyarcen bazata a sakatarorin ƙananan hukumomi domin tabbatar da ganin an samar da ingantaccen mulki da ayyuka na ci gaba ga jama'a. A wani ci gaba kuma, gwamnatin jihar Sokoto ta kafa wani kwamiti ƙarshen jagorancin Tambar Tafida domin duba ƙarin hanyoyin tallafawa 'yan kasuwa a faɗin jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne yayin da yake karɓar bakuncin mambobin ƙungiyar kasuwanci, masana'antu da ma'adinai da aikin gona ta jihar Sokoto a ziyarar gaisuwar sallah.
Zo mu auna, mu dibi yanayin namu kasuwanci, mu dibi nasu yanayin kasuwanci, mu dibi yanayin al'ummarmu, sannan mu zaɓar manya-manyan 'yan kasuwa. In wannan kwamiti ya ba da shawara aiwatar muku, babu ko shakka abin da al'umma ke buƙata shi gwamnati za ta yi musu, shi a dalilin gwamnatin demokradiyya.
Shugaban ƙungiyar, Mu'azu Annuri, ya yaba wa irin tsare-tsaren tallafi da gwamnatin ke aiwatarwa ga 'yan kasuwa, tare da kira da a ci gaba da ƙoƙarin farfaɗo da sana'o'in gargajiya da kuma magance ƙalubalen da 'yan kasuwa ke fuskanta, musamman akan iyaka ta Tsamiya.
Zan yi godiya a maimakon dukkan masana'antu da 'yan kasuwa na jihar Sokoto ga irin ƙoƙarin da ka yi ta yi ko kake cikin yi na ciyar da jihar Sokoto gaba. Wannan abin ya yi sha'awa, irin gyaran kasuwa da aka yi, kuma mun zaga mun ga aikin da yake tafiya. Insha Allahu abu ya yi kyau.
Har ila yau, tawagar ta bayyana aniyarta ta jawo ƙarin masu zuba jari zuwa jihar. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Masu kallo, za mu ɗauki waɗannan saƙonni, idan mun da labaran namu zai ci gaba a inda muka tsaya.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayen, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta bullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace.
An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA.
Barkanmu da dawowa. Kar ku manta, labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. Yanzu labaran namu zai ci gaba. Tsohon birnin Hadeja ya shaida cikar bukukuwan sallah cikin ƙayatarwa da gudanar da hawan daushe, wanda shine taron ƙarshe a jerin bukukuwan sallah. Ana ɗaukar hawan daushe ne a matsayin biki na ƙarshe, inda hakimai da tawagarsu ke fitowa ta musamman domin baje kolin al'adunsu da kuma ƙarfafa alaƙa tsakanin sarakunan gargajiya da al'umma. Awal Muhammad Kazaure na da ci gaban wannan rahoto.
Ba kamar sauran jerin gwanon daba ba, hawan daushe yana bin wani tsari na musamman. Sarki ne ke jagorantar jerin gwanon a kan doki, sai hakimai su biyo baya su zagaye gari, daga bisani su dawo fadar sarki, inda sarki zai tsaya a kan dokinsa yana karɓar gaisuwa da mubaya'a daga hakimai da tawagoginsu. Wannan biki yana jan hankalin jama'a da dama kuma shine mafi armashi a cikin jerin hawan daba. Ana sanye da kayan gargajiya masu ƙayatarwa da kuma alamu na al'ada da shirin yaƙi.
Bisa al'ada, dalilin da yasa ake hawan sallah bayan an kammala azumin Ramadan shine a godewa Allah. Ka san duk mutumin da Allah ya sa ya ga ko kuma ya azumci watan Ramadan, to Allah yana son sa da rahama, kuma baiwa ne ba kowa ba ne yake samu. Saboda haka muke godewa Allah. Wannan al'ada ta godewa Allah ne cewar mun yi azumi 29 ko 30 na watan Ramadan, kuma mun godewa Allah, sai kuma mu yi addu'a Allah ya karɓi ibadar da muka yi, kuma Allah ya nuna mana na gaba ma mu gani mu.
Na zo daga Abuja, ina mazauna na Abuja ne. Na zo yanzu Hadeja don ga sallah, don ga hawan doki, don haɗu tare da mutanen Hadeja, don diga ne Nigeria.
A ƙarshe, bayan an gama gaisuwa, ana yin addu'o'i kafin sarki ya koma cikin fada. Wannan ke nuna ƙarshen bikin sallah na kwanaki 3 da ake gudanarwa a masarautar Hadeja da sauran masarautun gargajiya a faɗin Najeriya. Awal Muhammad Kazaure a labaran NTA.
Majalisar Sarakuna ta Jihar Kebbi ta yaba wa gwamnatin jihar bisa ingantaccen tsaro da ya tabbatar da gudanar da bukukuwan sallah cikin lumana a faɗin jihar. Mataimakin shugaban majalisar kuma sarkin Argungu, Alhaji Muhammad Sama'ila Mera, ne ya bayyana yabon yayin ziyarar gaisuwar sallah ga gwamnatin jihar. Wakilinmu Abdul Muhammad Bawa ya kawo mana wannan rahoto.
Ziyarar gaisuwar sallah da sarakunan Gwandu, Argungu, Zuru da Yauri ke kaiwa ga gwamnan jihar Kebbi wata tsohuwar al'ada ce da ake gudanarwa tun shekaru masu yawa. A bana, mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Umar Tafida, ne ya karɓi mambobin majalisar sarakuna a madadin gwamna Nasir Idris. Yayin jagorantar tawagar, Mai Martaba Sarkin Kabin Argungu ya bayyana cewa yanayin zaman lafiya da aka samu a lokacin bukukuwan sallah yana nuna ƙudurin gwamnati tare da haɗin gwiwar masu ruwa da tsaki wajen tabbatar da tsaro a faɗin jihar. Za mu ci gaba da yi wa gwamnati addu'a a kowane mataki, za mu kuma ci gaba da yi wa shugabanni addu'a a kowane mataki, kuma dole sai mun ci gaba da saka ido. Bayan tafiyar sarakunan, gwamnatin jiha ta kuma karɓi wata tawaga da ta ƙunshi shugabannin al'ummomi mazauna jihar Kebbi da ƙungiyoyin addini. Sun yi kira ga jama'a da su yi amfani da darussan watan Ramadana wajen inganta zaman lafiya da juna, tare da gode wa gwamnatin jiha bisa samar da yanayi mai kyau da ya sanya Kebbi ta zama tamkar gida na biyu a gare su. Wannan ya nuna mana irin jin daɗin da muke yi da gwamnati wannan jiha. Mu ma mun amince da abin da aka ce na cewa mu ci gaba da zama lafiya. Sallar bana ta zo da saƙo mai ƙarfi kan mahimmancin zaman lafiya da juna, musamman a daidai lokacin da ake fuskantar ƙalubalen tsaro a ƙasar nan, ciki har da jihar Kebbi. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labarun NTA.
Mazauna birnin Kebbi na nuna farin cikin sallah ta hanyar ziyarar guraren shaƙatawa a faɗin birnin.
Sun zama manyan wuraren jan hankali inda suke tara jama'a. Usman Abdullahi Shehu ya kawo mana rahoto kan yadda iyalai, yara da matasa ke mayar da waɗannan gurare cibiyoyin nishaɗi, al'adu da hulɗar zamantakewa. Ga wannan rahoto.
Ga mazauna garin Birnin Kebbi, babban birnin jihar Kebbi, farin cikin bikin ƙaramar sallah ya wuce ibada kawai, ya koma zuwa nishaɗi da kuma cuɗanya a tsakanin al'umma. Ga matasa da yara da dama, ranar sallah da kuma kwanakin da suka biyo baya lokaci ne na nishaɗi da kuma sabunta abubuwa. Misali, filin sukuwa na garin Birnin Kebbi na cike da armashi, inda fuskokin yara ke cike da annashuwa sabili da murna. A wuraren ne zaka ga yara suna ta ƙoƙarin koyon tuƙin kekuna da kuma babura. Haka kuma a wuraren shaƙatawa ma da aka fi ziyarta, yanayin bikin ya ƙara ɗaukar zafi, inda zaka ga iyalai na tururuwa suna mai da wuraren tamkar hilayen wasanni cike da annashuwa.
Na taso tun garinmu na taho nan saboda ana wasa. Na ji
Allah ya gwada mana wata shekara lahiya. Nan muna tahowa muna haya mashin, kekuna da masuna da sauran yara.
Ga iyaye da dama, wannan wata dama ce da aka samu ta saka wa 'ya'yansu bayan horon da suka yi na watan Ramadana, tare kuma da ƙirƙira kyawawan halayyar ɗabi'u tsakanin juna. Manya ma ba a bar su a baya ba, domin za ka gansu suna gaisuwa da 'yan uwansu, abin da ke nuna haɗin kai da zumunci da ke bayyana a irin wannan lokaci. Matasa kuma su ma suna amfani da wannan dama wajen sada zumunci, sabunta hulɗa da abokai da kuma jin daɗi a yayin bikin na sallah.
Fitowa ta nan da yara na ganin suna hawan babura, suna haya, suna sha'anunuka dai kawai na shagali ga sallah.
Ga masu irin wannan shagali, bikin na ƙaramar sallah wata dama ce da ke daɗewa a ransu suna tunawa. Daga Birnin Kebbi, Usman Abdullahi Shehu, labaran NTA.
Al'adu da gargajiya sun fito ƙwarai a wani biki mai ƙayatarwa cike da kaɗe-kaɗe yayin naɗa Hamza Abubakar Haruna a matsayin Jagaban na farko a Safana. Muhammad Yahaya ya ba da rahoton cewa Yariman Katsina Sada Rufai, wanda kuma shine hakimin Safana, ne ya jagoranci bikin a Sararin Kuka da ke jihar Katsina.
Fadar Yariman Katsina ta anshi bakuncin 'yan uwa da abokan arziki da sauran masu taya fatan alkhairi daga ciki da wajen jihar Katsina, inda suka hallara don shaida bikin naɗin sarauta ga Hamza Abubakar Haruna a matsayin Jagaban na farko a gundumar Safana. An ba shi wannan girmamawa ne don nuna godiya ga gudunmuwarsa da sadaukarwarsa ga ci gaban al'umma da kuma himmarsa wajen tallafawa ci gaban yankin. Yayin da yake bayani bayan kammala naɗin sarautan, Yariman Katsina ya bayyana masa cewa da ya dage wajen kiyaye ɗabi'u na gaskiya, yana mai cewa wannan girmamawa tana zuwa ne da alhakin ƙarfafa zaman lafiya, haɗin kai da ci gaban al'umma baki ɗaya.
Ina kira gare su su yi ƙoƙari abubuwan da ya kamata su yi na ci gaban al'ummarmu su ci gaba da yi, kuma su yi ƙoƙari su samun ma yaranmu wurin aikin yi da makarantu inda yaranmu za su samu abin yi.
Godiya ta musamman ga mai girma Yariman Katsina, hakimin Safana, Alhaji Sada Rufai, da ya same mu wannan lokaci, ya ba mu wannan dama da mu zo mu yi aiki tare da shi.
Cikin matuƙar farin ciki da jin daɗi da annashuwa da Allah ya nuna mana wannan rana, muna fata Allah ya sanya albarka a ciki.
Wannan bawan Allah, a yanda muke kan wannan matsayi, an ajiye ƙwarya a mazauninta, saboda shi mutum ne mutum na jama'a. Tun yana ƙarami wannan yana daga cikin halin shi, riƙe al'umma.
Saboda kowa ya san shi da hali mai kyau, da kyautatawa mutane, da kyautatawa 'yan uwansa, da jin kai ga 'yan uwansa baki ɗaya.
Jagaban Safana ya kuma yi godiya ta musamman ga shugaban gidan talabijin na ƙasa wato NTA, Salihu Abdulhamid Dembos, bisa gudunmuwarsa da alkhairansa. Kaɗe-kaɗe da raye-rayen gargajiya sun ƙara wa naɗin armashi. Muhammad Yahaya, labaran NTA.
Ga kuma labaran wasanni tare da wakilinmu.
A wasan ƙarshe mai cike da armashi na gasan farko na kofin Rediyo Faransa, ƙungiyar Emirate FA ta lashe kofin bayan fafatawa mai zafi da Ikana Babes, inda ta doke su da ci 1-0. Wannan ƙwallo guda ɗaya ita ce ta tabbatar da nasararta tare da baiwa Emirate FA ɗaukaka a matsayin zakarun farko na wannan gasa ta ƙasa da ƙasa. Magoya bayan su sun yi murna tare da taya ƙungiyar farin ciki yayin da ta ɗaga kofin, abin da ke nuna haɗin kai da jajircewarsu a duk tsawon gasar. Shugaban KSCD Yoka, Al'amin Ibn Musa, tare da daraktan Rediyo Faransa sashen Hausa na daga cikin wanda suka halarci wasan ƙarshe da aka gudanar a makarantar firamare ta LEA Chawai, unguwar Sunusi a nan jihar Kaduna. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Domin jin labaran ƙasashen ƙetare kuwa, zan haɗa ku da wakilinmu Mustapha Mai Darasu. Mustapha, bismillah.
Madalla Rukayya Najait, ga labarun ƙasashen ƙetare wadda ne Mustapha Mai Darasu zan gabatar. Majalisar Dattawan Amurka ta amince da Richard Mullin a matsayin sabon shugaban ma'aikatar tsaro cikin gida. Amincewar ya biyo bayan zaman majalisar na ranar Litinin. Wannan da sauran wasu labarun ƙasashen ƙetare tare da Ahmad Umar Kudan.
Sanatocin sun kada ƙuri'a 54 zuwa 45 daga jam'iyyar Republican. Mullin, mai shekaru 48, tsohon ɗan kokuwa ne kuma mai wasan dambe, wanda a baya ya taɓa kasancewa sanata. Mullin zai maye gurbin Kristi Noem a matsayin shugaban hukumar bayan an kore ta a farkon watan nan. Wani ɓangare na dalilin korar nata ya haɗa da yadda ta tafiyar da babban aikin kakkaɓe baƙin haure a ƙasar, inda jami'an shige da fice na tarayya suka harbe wasu masu zanga-zanga biyu 'yan asalin ƙasar ta Amurka. A lokacin zaman tantance sa a gaban Majalisar Dattawa a makon da ya gabata, Mullin ya bayyana ɗaya daga cikin manufofinsa shine na tabbatar da inganta ayyukan hukumar don ta fita daga idon jama'a na zarge-zargen rashin iya ayyuka. Ƙarshen rahoton kenan.
Madalla Ahmad Umar Kudan, yanzu kuma zan miƙa ku ga Rukayya domin ci gaban labaran.
A cikin yanayi da juyayi da damuwa, an bayyana rasuwar Galadima kuma Wazirin Marwa, Mr. John Giwa Kwasu. Ga ci gaban wannan rahoto.
Marigayin ya rasu a ranar 20 ga watan Maris na wannan shekara bayan gajeruwar rashin lafiya. Kafin rasuwarsa, Mr. John Giwa Kwasu ya kasance shugaban al'umma ne kuma jigo a masarautar ta Marwa. Rayuwarsa ya gudanar da ita wajen gudanar da ayyukan jin ƙai da tallafawa al'umma. Ya rasu ya bar 'ya'ya da jikoki da 'yan uwa da kuma masu fatan alheri. An shirya za a gudanar da bikin bizne gawar marigayin a ranar Juma'a 27 ga watan Maris na shekara ta 2026, wanda za a gudanar da sujjada ta musamman a cocin Assemblies of God da ke Matuwak a gundumar Bandon da ke ƙaramar hukumar Ƙaura a jihar Kaduna. Ƙarshen rahoton kenan.
Sai kuma hasashen yanayi na ranar Laraba 25 ga watan Maris ɗin shekarar 2026. Masu kallo, da hasashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Ni Rukayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.